Lokacin da za a yi siyasa yana nan tafe nan da shekara 2. A wannan lokaci kowa za a ga kalarsa. A lokacin ne zan zo ce ga abin da na kawo, kai ma sai ka zo ka nuna abin da ka kawo. Wannan gari gari ne na 'yan halak. Ranar Kibiya da Bunkure uwa ɗaya muke, uba ɗaya muke. Al'ummar Kano ta Kudu uwa ɗaya muke, uba ɗaya muke. An fara wannan aiki sai aka ce an dakatar da wannan aiki. Na ce Allah sarki, idan mutum bai san gari ba to ya saurari daka. Idan rana ta fito tafin hannu bai tsaye da ita. Ni mai zaman lafiya da kowa ne, hatta 'yan jam'iyyar adawa ban taɓa rigima da su ba.
Sai kai gwamna wallahi.
Ana ta maganganu ban ce komai ba, saboda ni a matsayin na shugaba idan na yi magana ɗaya sai ta zama dubu. Ban ma yi magana ba ana ta cewa na yi magana. To gaskiya ne wanda yake ce a dakatar da aiki ko wanda suke ce a dakatar da aiki sun ce ni ban goyi bayan rusa masarauta ba. To ina tabbatarwa da duk wani ɗan da ɗan Kano ta Kudu, ban yarda da rusa masarautar mu da ake ba, ina tare da masarautar mu, kuma mu na first class ne, haka Allah ya mu ba wani wanda zai ce musu kan class ne. Idan ma ka faɗa, ka faɗa ne a tunaninka, a ra'ayin kanka. Amma mu ɗan halal ne, Rano garin autan bawa ne. A ƙasar Hausa muna da tarihi. To ko da an ce mu ne kaza ko ba ce mu ne kaza ba, mun san darajar da Allah ya yi mana a matsayin mu na 'yan Rano. Kuma da ɗaya da na ina alfahari da wannan, duk da ba a rasa bara gurbi a cikin al'umma. Manzon tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi fama da irin su. Amma wannan shine ra'ayina kuma a kansa nake, kuma ba wanda ya sai canza min wannan ra'ayi. Domin a matsayin ɗan adam na ɗan rana halak malak, ko me zai same ni akan wannan lamari da matsayina da na ɗauka, wallahi na miƙa ma Allah kuma na yarda da shi. Amma dai an yi abin da ba mu ji daɗinsa ba, kuma ba ma tare da abin da ake na rusa mana masarauta a Rano, kuma ba zai zama na tarayya da shi ba. Kuma ni a guri na Rano first class ne da mu, mai ƙananan hukumomi guda 10. Duk wani abu da aka ce an yi za a iya yi domin shugabanci ne Allah yake ba mutum, yake ara masa lokaci. Kuma ba na baƙin ciki da abin da Allah ya yi ma wani. Ba zan hana mutum abin da zai yi ba, ni ma ko ba za a hana ni ra'ayina ba. Kuma babu hujja da za a zo a danganta wannan abu da masarauta, domin abin nan ba sa na ce ya zama na mallaka kaina ba, ba sa na ce ‘ya'yana su zo su gada ba. Filin nan na kashe kuɗi na na kaina sama da miliyan 17. Zamanin mai kuma za ka iya cewa a siyasance ba ka son Turakin Rano, za ka iya cewa ba ka son Kawu Sumaila, amma in ka je ka zauna a tsakaninka da Allah ba za ka iya cewa ga laifin Turakin Rano a gurinka ba. Amfanin wakili ya wakilce ka, ya wakilci ‘ya'yanka, ya wakilci bayanka.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya da haka muke, za mu shiga, za mu fita, kuma Allah zai biya mana bukatunmu. Kuma muna addu'a wannan gari namu Allah ya ƙaro mana ci gaba. Duk mai son ya ga bayan wani ya karya ta, Allah Ubangiji ya karya mana shi.